Hankali ya koma kan siyasar jihar Gombe a yayin da abin ya ɗauki sabon salo, yayin da Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, kana ɗan takarar jam'iyyar PDP a jam'iyyar ta PDP, wato ɗan takarar gwamna da zai yi wa jam'iyyar PDP takara a zaɓe mai zuwa, ya ziyarci coci domin ya jajanta musu bisa ibtila'in gobara da ya faru a cocin da ke jihar Gombe, wato Evangelical Church. Shi dai Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya wakilci ɗan takarar sanata ne, kana sanata mai ci kuma jagoran jam'iyyar PDP a jihar ta Gombe, wato Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, OON Talban Gombe, wanda ya wakilta Professor Isa Ali Ibrahim Pantami domin ya wakilce shi a zuwa cocin ya jajanta musu, kana ya ba su gudunmawa domin su rage raɗaɗi, kana su maida gurbin abin da suka rasa. Ita dai gobarar ta cinye cocin ne tare da dukkanin abubuwan da suka tanada na gudanar da harkokinsu na cocin, yayin da suka tafka asara mai girma, wanda al'umma da dama ke jajanta musu ciki da wajen jihar ta Gombe, kama daga Kiristoci 'yan uwansu zuwa maƙwabta Musulmai, wanda hakan ya nuna alhini ta ɓangaren jam'iyyar ta adawa ta PDP, kana ta kasance jam'iyya mai ƙarfi ta biyu a jihar ta Gombe bayan jam'iyya mai mulki, wanda ake hasashen a wannan karo reshe zai juya da mujiya, wato jam'iyyar PDP na iya kawowa kujerar gwamna da ma sauran kujeru daban-daban na 'yan takara, wanda hakan ne ya jawo Isa Ali Ibrahim Pantami ya kasance ɗan takara zakakuri wanda ake gani zai kasance mai nasara a zaɓen na mai zuwa 2027. Shi dai zuwan Isa Ali Ibrahim Pantami cocin ya jawo cece-kuce, ganin wasu suna gani cewa malami ne bai kamata ya je ba. Sai dai malamai da kana da masana harkokin siyasa da na addini suna cewa hakan ba wani abu ba ne idan malam ya je coci, domin ba ya je ibada ba ne. Harka ce kuma ta siyasa, wanda malam a halin yanzu ya je ne a matsayinsa na ɗan siyasa kuma ɗan takarar gwamna. Kasancewar Kiristoci su ma suna da haƙƙi a matsayinsu na 'yan ƙasa kuma 'yan jiha, wadda abin da duk za a yi wa musulmi idan musulmi na mulki, haka Kirista ma za a yi masa a matsayinsa na ɗan ƙasa, ko da ba Kirista ba ne ke mulki. Idan wannan shi ne zuwanku na farko a wannan tasha, kada ku manta ka danna mana subscribe, sannan ka mana like, kai sharing wannan bidiyo. Shi dai ta bakin malam dai bai ce komai ba, domin ya je ya isar da saƙo da aka wakilta shi ya je, kana ya jajanta musu ya kuma ba su gudunmawa abin da wanda ya wakilta shi ya bashi da kuma nashi na ƙashin kansa. Daga nan malam ya garzaya ƙaramar hukumar Funakaye domin ya je ya yi zama da shugabannin jam'iyyar ta PDP, matasansu da dattawansu, a gabanin shirye-shiryen zaɓuɓɓukan da ke tafe. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe.